Bidiyon mu na yau insha Allah zai muku bayani akan wata hanya mai matuƙar muhimmanci wacce zaka iya samun kuɗi ta ita, amma kuma sai dai wannan abu kasancewar yanzu an riga da an kusa rufewa, saboda haka yana da kyau ka samu ka yi ƙoƙari, domin kuwa yanzu bai fi saura sati ɗaya su rufe wannan abu ba. Saboda haka yanzu ka yi ƙoƙari, idan muka nuna maka wannan abu, ka je ka yi rijista, ya zamana cewa ka mallaki koda guda ɗaya ne, domin darajar kowane guda ɗaya tana kaiwa aƙalla ₦42,000, wanda yake dala 82, ok, dala 84 kenan. Kaga zai kai ₦42,000, kuma nan da sati ɗaya za su ba da damar a fara cirewa. Amma sai dai shi wannan abu ba sa ba da damar ka cire shi gaba ɗaya, sai dai ka cire duk wata, sai dai ka cire guda ɗaya, wanda kuma kowane guda ɗaya ana sai da shi akalla ₦42,000, wanda coins ne. In ma ka kasance kana harkar cryptocurrency ko kuma baka yi, ya kamata dai ka je ka kirkiri wannan abu, ya zama na cewa ka mallaki ko da a ce guda ɗaya ne. Kuma idan ka bar shi, ma'ana idan aka fara cire shi ana sayarwar, zai iya ƙara tsada, wanda idan ka bar shi ya ɗauki lokaci zai iya ƙara tsada. Saboda haka ya kamata ka mallake shi, ya zama cewa kana da shi, ko da a ce baka harkar cryptocurrency. Ko kuma wasu za su ce, "To ta ya zan cire shi ni da ban da wallet?" In dai kana da account zaka iya cire kayanka, domin kuwa za ta iya yiwuwa kana da wani aboki wanda yake harkar cryptocurrency, wanda kuma misali in ma ba haka ba, kasancewar abu ne wanda yake buƙatar misali za a sayar shi kuɗi mai tsada, hakan zai sa ka iya buɗe wallet taka ta kanka. Ko da baka iya ba ma, za ka iya samun wani ka ce ya buɗe maka wanda ya ɗan iya harkar. Idan ya buɗe maka wannan wallet ɗin, ya zama na cewa komai naka ne, kawai zaka je ka cire kayarka. Za a nuna maka yadda zaka sa a kasuwa, kuma kana sawa a kasuwa ba wani lokaci zai ɗauka ba, kana sawa a ranar ko in ce a lokacin ma zaka samu mai saya wanda zai saya ya baka kuɗinka, wanda kuma yana saya zai baka kuɗinka, ka mallaki kuɗinka, ya zama na cewa akwai kuɗinka aljihunka. Wanda in kaga zaka iya wannan harkar, zaka iya ci gaba da yi daga wannan lokacin. Idan kuma kaga ba zaka iya ba, kaga dai ka sayar ka samu kuɗinka. Saboda haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ka je ka yi rijista, ka yi ƙoƙari ka mallaki koda guda ɗaya ne. Wanda yanzu a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yi rijistar wannan abu. Saboda haka kawai abin da ake buƙata shine a cikin description na wannan bidiyon akwai link za mu ajiye, wanda wannan link ɗin shine za ka bi ka je ka yi rijista. Wanda yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi rijistar wannan abu. Yayin da ka yi clicking a wannan link ɗin da muka baka a cikin description, wannan ita ce fuska ta farko da zai fara nuna maka. Saboda haka yanzu a cikin wannan fuskar, kamar yadda kake gani, gashi nan, wannan shine full sunana, ma'ana sunan mutumin da ya gayyato ka, ma'ana wanda shine, ma'ana ni ne nan yanzu na gayyato ka. Saboda haka za ka ga cikakken sunana a nan. A nan sama kuma za ka ga link ɗina, ko kuma in ce code ɗina, ma'ana referral code ɗina, wanda yake nufin ni ne nan na gayyato ka ka shigo zuwa wannan guri ka yi rijista. Wanda idan ka zo, ba ruwanka da wannan na farkon, kuma ba ruwanka da wannan na biyun. Kawai abin da ake buƙata shine a nan gurin ka zo ka saka email ɗinka, inda in ka saka email ɗinka a nan na ƙasa kuma abin da ake buƙata shine ka saka cikakken sunanka kamar yadda na sa a nan. Haka zalika a nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta password, kawai sai ka saka password ɗin da kake so, ma'ana za ka ƙirƙiri password ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Inda kamar yadda kake gani, gashi nan yanzu misali mun saka wannan a matsayin su ne bayanan da za mu yi amfani da su a cikin, ma'ana wajen yin rijistar wannan guri. Wanda bayan ka gama saka Gmail ɗinka, ka saka sunanka, ka saka password ɗinka, ƙasa ma ka saka password ɗinka, a nan gurin abin da ake buƙata sai ka danna wannan gurin da aka rubuta submit, inda kana danna kamar yadda kake gani za ka ɗan jira na wani lokaci, bayan ya gama kawai zai buɗe maka. Bayan ya gama, kamar yadda kake gani, wannan ita ce fuskar da zai buɗe maka, wanda zaka zo ka danna wannan save password ɗin, wanda hakan yana nufin ka yi saving ɗin password ɗinka. Kawai idan ka dawo kawai zaka saka, za su sako maka password ɗin, ba sai ka zo kana sake rubuta shi ba. To abu na gaba da ake buƙata shine wannan gurin da aka rubuta resend verification email. Kawai ba a buƙatar ka taɓa shi, kuma ba a buƙatar ka taɓa wannan gurin da aka rubuta log out. Abin da ake buƙata shine kawai zaka je ka cikin Gmail ɗinka. Gmail ɗinka zaka ga wannan gurin, gashi na an rubuta EP Finance verify your email. Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zaka ga gashi nan kamar yadda kuke gani. To a wannan gurin da aka rubuta active my account, kawai sai kai clicking a kansa, inda bayan ka yi clicking zai ɗan yi searching, sannan zai buɗe. Bayan ya gama searching ɗinsa, kamar yadda kuke gani, wannan fuskar ita ce fuskar da zai watso muku. Zai ɗan yi searching, za ku ɗan jira shi kamar yadda kuke gani. To gashi yanzu ya buɗe, wanda hakan yana nufin ka gama rijistar ka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun baka 0.30 EP tokens, wanda hakan yana nufin cewar ka samu 0.30. Sai abu na gaba da kake buƙata shine zaka gayyato wasu su zo su yi wannan rijista, wanda abin da ake buƙata shine ka gayyato akalla mutane uku ko huɗu, wanda idan suka zo suka yi rijista, insha Allah zaka samu guda.
Ɗaya, kuma nan da sati ɗaya za su fara ba da dama a cire shi, wanda kuma idan ka cire duk guda ɗaya za ka iya sai da shi aƙalla dala 84 ko sama da haka. Wanda misali za mu je mu yi muku searching akan farashinsa, amma dai kafin nan za mu yi muku bayani. Abin da ake buƙata shine za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "refer link", inda kana yin clicking, gashi nan a nan sama a rubuta "copy", wanda hakan yana nufin cewar ka yi copy ɗin link ɗinka. Sannan za ka je ka tuttura wa mutane, ko kuma ka samu abokanka, ko ka je ka samu Facebook ɗinka ka ajiye wannan link ɗin. Duk abokinka da kake so ka yi wa rijista, ka bi ta wannan link ɗin ka yi masa rijista, ya zama na cewa dai ka mallaki koda guda ɗaya ne. Wanda duk rijista ɗaya idan ka yi wa mutum za a baka 0.30, wanda idan ka yi wa mutane uku nan gaba zai zama na cewa ka mallaki ɗaya har da m point a baya. Wanda idan ka mallaki koda guda ɗaya ne, zai zama na cewa dai ka samu wanda za ka ɗan samu kuɗi da shi nan da sati ɗaya idan suka ba da damar a cire shi. Wanda kawai idan kana so ka gane adadin lokacin da zai kai kafin a cire shi, zaka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta "buy in pre-sale". Kawai za ka yi clicking, inda kana yin clicking zai ɗan yi searching, sannan zai buɗe. Bari mu ɗan jira shi. Bayan ya gama searching ɗinsa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗe. To wannan gurin gashi nan an rubuta "withdrawal will leave". A wannan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan an rubuta 6 days, 6 hours, 29 minutes, gashi nan kuma sakan shi ma yana tafiya, wanda hakan yana nufin yanzu saura kwana 6 da awa 6 da kuma minti 29 a ba da dama a fara cire wannan coins ɗin mai suna EFI. Saboda haka zaka iya yin gaggawa ka buɗe wuta, ka samo abokanka ka musu rijista, ko da a ce su ba sani ba, ya zamana cewa ka musu rijista ta link ɗinka, ya zamana cewa ka mallaki koda guda ɗaya ne koda guda biyu, domin kuwa a ƙarshen satin da za a buɗe wannan abu za a baka damar ka cire shi ka tura shi zuwa wallet ɗinka. Idan kuma baka da wallet ma, za ka iya neman wallet ɗin abokinka dai ka tura, ya zamana cewa ya sayar maka shi, wanda a kasuwa farashinsa shine akalla, bari mu yi searching yanzu ku ga adadin price ɗin, ma'ana farashin yanda ake sai da wannan coins mai suna EFI, ma'ana farashinsa a kasuwa. Saboda haka cikin sauƙi yanzu yadda zamu gane farashin wannan EFI ɗin, kawai zamu zo mu nan gurin cikin Chrome ɗin mu, kawai zamu rubuta "EFI finance price", wanda kana rubuta haka kawai za ka yi searching, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani price ɗinsa gashi nan a kasuwa shine dala 78, $78.02, wanda shine price ɗinsa. Kuma nan da kwana 6 za a yi launching ɗinsa, wanda hakan yake nufin za ka iya sai da shi nan da kwana 6. Saboda haka ka yi gaggawar zuwa ka yi rijista a cikin kwanaki hidan nan, ka yi ƙoƙari ka samu koda guda ɗaya ne, wanda kwanakin suna cika za ka iya sayar da shi ka samu kuɗin da za ka yi wasu uzurrukan ka da su. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.